A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ɗan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, jiya bamu samu damar zama karatu ba saboda uzurrurruka da rasuwa. Shine muke ba mutane haƙuri, kasancewar mun yi sanarwa zami kuma Allah bai ƙaddara mun yi wannan zama ba. Insha Allahu zamu ci gaba. Yau shine zaman mu na shida dangane da amsa da kuma tuhuma ga addinin Wahabiyanci wanda Baffa Hotoro ya janyo musu. Wannan shine abin da ake cewa ɗan kuka mai jawo uwa tar jifa, wanda da muna zaune da ku lafiya, sai dai ku harbo mana wasu abubuwan ku ce mu kare, mu kare. To amma yanzu kamar yanda kuke buɗe littafin mu ku karanto wani abu ku ce kaza, to mu ba mu za mu kare, amma kuma za mu harba muku ƙalubale idan da akwai wanda yake ɗan halal ne shi ma ya iya tarewa. Wannan shine amsa zuwa ga dukkanin Wahabiyawa waɗanda suke wannan addini na Wahabiyanci. Ina magana da kuma ta Baffa Hotoro. Baffa Hotoro, kafin na shiga cikin karatun da nake yi, in lokaci ya bamu dama kenan, in kuma bai bamu dama ba iya wannan ma ya isa, in kuma mun samu dama shikenan. A Baffa Hotoro ran nan yayi wa Malam Munir Koza raddi. Raddin da ya masa shine Malam Munir Koza ya je gurin wani maulidi, sai ya ji Bin Usman yana cewar a binne mamaci a cikin masallaci biɗa ce mai ɗoyi kuma haramun. To sai shi Malam Munir Koza yayi tahlili, yayi karatu, ya ɗan yi bayanai a ciki, sai yake cewa a kawo cewar daga cikin hujjojinsu suna cewa ai Annabi ne yace a binne shi a nan. Sai Malam Munir Koza yace to idan Annabi ne yace a binne shi a nan, shi ma binne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman da Sayyidina Umar, su ma wannan nassin manzon Allah ne yace a binne su a nan? Idan nassi ne, a kawo nassin da yace a binne su a nan. Ɗauko su aka yi daga gidajensu aka kawo su, to a kawo nassin da yace a binne su a nan. Wannan shine abin da Malam Munir Koza ya faɗa. To da haka Baffa Hotoro, kamar yanda aka sani, kun san shashasha ne cikakke wawa, sai ya ce to bari ya kawo nassin. Meye nassin? Sai ya ɗauko Fathul Bari, ya ko na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wani hadisi cewa wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana neman gun da Annabi yake, sai aka ce masa Annabi baya nan, ya bi nan. Wannan sahabin ya bi, ya je ya tarar da Annabi cikin wani lambu. Da ya shiga, ya je suka gaisa da manzon Allah, sai ya ce to bari in zo in zamto mai gadin ƙofar gurin nan, duk wanda zai zo ya shiga gurin manzon Allah sai an masa iso. Wannan dalilin yasa wannan sahabin ya zo ya zauna a wannan ƙofa yana jira, sai Sayyidina Abubakar ya zo, sai shi ya je ya gaya wa manzon Allah. Da ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce to maza maza ka je ka ce masa ya shigo, kuma kai masa albishara da aljanna. To dama lokacin Annabi da ya zo ya tarar da Annabi, ya tarar da Annabi ya zira kafarsa a rijiya. Dan haka shi ma Sayyidina Abubakar da ya zo ya ga manzon Allah kafarsa a rijiya, shi ma sai ya zira tashi. Sai Sayyidina Umar ya zo, shi ma ya zira tashi, shi ma aka yi masa albishara da aljanna, shi ma ya zira tashi. Sai Sayyidina Usman ya zo. Da Sayyidina Usman ya zo, sai ya zamto ba gurin da zai zira kafarsa. Shi wannan mai ruwayar hadisin sai yake cewa wannan shi yake nuna, sai ya fassara wannan zamantakewar da aka yi da ma'anar ana nufin kabarin su kenan. An fahimta? Kabarin su kenan. Ma'ana tawilin wannan sahabin shine cewar zaman da suka yi a rijiyar nan da shigo da suka yi suka haɗu abu ɗaya, karatun da yake nuna maka fassararsa shine za a binne su tare, in ji wannan sahabin. To da farko ban taɓa sanin Baffa daƙiƙi ba ne sai yau, ko kuma ban taɓa sanin ƙara sanin cewa daƙiƙi ba ne. Na san daƙiƙin ne, amma ban ƙara fahimtar cewa daƙiƙin ba ne sai yau. Na raina hankalinsa sam. To tambaya ta farko, yau mun ji sabon karatu, yaushe maganar sahabi ko ijtihadinsa ta zama nassi? Shine kawai tambayar. Ku tambayan mana shi. Ijtihadin sahabi ne yayi ijtihadin sa, yake ganin kamar ijtihadin nan nasa haka ne, ya faɗi iya fahimtarsa.
Baffa Hotoro sai ya ce wannan shine nassin. To shine nassin, ina dalilin da yake nuna wannan shine nassin? Nassin to shi maganar sahabi nassi ne? Maganar sahabi nassi ne? Wannan ka'idar a ina ka same ta? A tambayi malaman usulul fiqh. Saboda kun san bawabe babu daƙiƙin da bai san usulul fiqh ma irinsa ba. Wanda da ya san usulul fiqh, wallahi ba zai wannan maganar ba. Wallahi ba zai wannan maganar ba. Wallahi ba zai wannan maganar ba. Idan da ya san usulul fiqh, wallahi ba zai wannan maganar ba. Amma me? Saboda shashanci da gaudanci da hauka da sumasanci, saboda dole da sai ya nuna shi dabba ne, shi yasa ya ɗauko maganar sahabi wai ya mayar da ita nassi. Wa ya gaya maka maganar sahabban manzon Allah nassi ce? Wa ya gaya maka? In ma su faɗa ne, wa ya gaya maka nassi ne? Maganar sahabi guda ɗaya ta zama nassi, a ina aka yi wannan abu? To kafin nan, na farko, maganar sahabban manzon Allah sallama ba nassi bace, ba nassi bace. Ijma'i na malamai ya tabbatar da sahabin annabi ya faɗi magana shi kaɗai, yayi ijtihadi kan wani abu, ba nassi ba ne. Amma saboda kar na faɗi maganar a ce na yi wani magana ko kuma kaza kaza kaza, misali gashi za mu tabbatar da cewa ba nassi ba ne. Albani yayi fatali da ra'ayin sahabi, wanda idan da nassi ne, kaga Albani yayi fatali da ra'ayin, yayi fatali da me? Nassi. To mutumin da yayi fatali da nassi, shi kuma ya sunansa? Shi kuma ya sunansa? Musulmi ne ko arne ne? Ka gaya mu. Mai ƙaryata nassi ya ce ba hujja, kaga ya ƙaryata kenan. To kenan ya kaga ba musulmi ba ne. To don haka Albani a cikin Ahkamul Jana'iz, shafi na 203, sai Albani ya ce an ruwaito cewa a maganar Abu Buraida Al-Aslami da ya ce idan ya mutu a sa tankar dabino a kafa akan kabarinsa. Sai shi Albani sai yake cewa a shafi na 203, yake cewa wa ra'ayu Buraida Al-Aslami la hujjata fihi. Yace ra'ayin Buraida, sahabin manzon Allah, wannan ra'ayin na a kafa tankar dabino akan kabarinsa babu hujja a cikinsa, li'annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. Jama'a kun ji, Albani sahabin annabi ya ce ayi wani abu, Albani ya zo ya buɗe baki ya ce ba hujja. Ma'ana shi agun Albani shi Buraidan ba hujja ba ne. Ba wai magana Buraida ba, Buraida maganarsa ba hujja bace agun Albani. Yace li'annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. To shin shi wancan sahabin da ya ce yana nuna kabarin manzon Allah shine wannan ra'ayin? Eh, shi kuma ga Albani yana faɗar cewa idan sahabi ya faɗi magana ba hujja bace. Gashi yake faɗa, yake cewa Buraidatul Aslami maganarsa cewa ra'ayinsa na a binne shi a satan dabino a ɗora, sai ya ce la hujjata fihi, babu hujja a cikin sa, li annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. Me yasa? Saboda shi sahabin bai dogara da nassi ba. Idan sahabin ya ce a annabi sallallahu alaihi ne ya ce kaza kaza, to shikenan, kaga nassi ya zo. To dan a nuna maka cewa maganar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi bisa girmama su da mutunta su ba nassi ba ne, ijtihadin su ne, kuma za su iya daidai, za su iya kure a cikin wannan. Wannan kuma ba shine yake nuna ni ina nufin wancan sahabin yayi kuskure ba. A'a, nassi aka ce ka kawo. Idan an ce ka kawo nassi daga manzon Allah, daga cikin hadisai wanda ya nuna cewa sayyidina Abubakar a binne shi a kusa da manzon Allah, kamar yadda hadisi ya tabbata annabi ya ce a binne shi a nan, to shikenan sai ka kawo nassi kawai, amma ba ra'ayin sahabi ba, domin ra'ayin sahabi ba nassi ba ne. Nassi shi ya ce a binne annabi a nan, kuma aka binne annabi a nan. Ina nassin da ya ce a binne sayyidina Abubakar da sayyidina Umar a nan? Sai ka kawo ra'ayin sahabi, ra'ayin sahabi kuma ba nassi ba ne. Kuma ga Albani malamin ka yana ƙara tabbatar da cewar ra'ayin, ga ra'ayin sahabin da ya ce ai mishi kaza, shi ba shi ya ce aiwa, amma me ya ce? Sai ya ce ra'ayin Buraidatul Aslami babu hujja a cikin sa. Sai ya ce me? Li'annahu ra'ayun, saboda ra'ayi ne. Ƙarshe ya ce wa khairul hadi hadi Muhammad. Ma'ana wannan shiriyar ta Buraidatu biɗa ce, ba daidai bace, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan idan har waccan magana ta wancan sahabin wato ya zamto nassi, to Albani ya kafirta.
Saboda yanda wancan yake sahabi, shi ma Buraidatul Aslami sahabi ne. Dan haka Albani kenan ya kafirta. Idan kuma ba nassi ba ne maganar wancan sahabin, kamar yanda Albani ya fahimci cewa ba nassi bace, to kaga kenan ya zamto baka ba wa Malam Munir Koza amsar da ya tambaye ka na cewa a kawo nassi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ƙara tafiya shi kanshi, misali idan ka ɗauki wato shi a Majmu'u Fatawa Rasail na Bin Baz, wanda Fahad ibn Nasir ibn Ibrahim ibn Suleiman shine ya tattara ya jera, a juz'insa na 8, shafi na 645, yake cewa: "La nu'aridu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qawli ahadin minan nas ka'inan man kana, hatta law ja'ana qawlin li Abi Bakar wa huwa khairul ummati." Sai ya ce: "Akadna bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Bin Baz yake cewa ba ma taɓa faɗin maganar manzon Allah da maganar ɗaya daga cikin mutane. Yace kowane ne kuwa, kuma haka ne. Yace da a ce sai har ko da kuwa da a ce za a zo wata magana a ce Sayyidina Abubakar ya faɗa bayan shi ne alkhair, mafi alkhairin al'umma, a zo ga Annabi ya faɗi magana, ga Abubakar ya faɗi magana, to za mu ɗauki ta manzon Allah ne, mu bar tawa, mu bar ta Sayyidina Abubakar. To yanzu da Allah in tambaye ku, kaga kenan a nan Bin Baz ya tabbatar da cewa babu wata magana a duniya da take nasi sai magana Allah, sai maganar manzon Allah. Domin ya ce ko Abubakar ya zo da abu, sai aka ga na manzon Allah, to za a bar na Sayyidina Abubakar a ɗau na manzon Allah. Saboda me? Maganar Abubakar ba nasi bace, ba nasi bace. To kaga kenan malaman ka gashi sun tabbatar cewa maganganun sahabi ba nassi ba ne. Shi kuma Malam Munir Koza cewa ya a kawo masa nassi, kuma ku ba ku ka nassin ba. A asali ka ɗauko wani ra'ayi na wani daga cikin sahabban manzon Allah bisa ijtihadin sa. Ai nassi aka tambaye ku, sai ku ce a ga nassin, shikenan. Amma in babu nassin, to ya tabbatar cewa wannan amsar da ka ba Malam Munir Koza bata bayi ba, saboda ra'ayin sahabi ka kawo, ra'ayin sahabi kuma ba nassi ba ne. Kamar yanda nassi ya tabbata, Annabi ya ce in ya rasu, a inda ya rasu nan ake binne shi. To nassin da ya ce in ya rasu, in Abubakar da Umar da Usmanu suka wannan, a ɗauko su a binne su, kamar yanda manzo Allah sallama ya faɗa sai na Abubakar cewa annabawa ba a gadon su. Kuke ta yaɗa wannan hadisan cewar annabawa ba a gadon su. Kaga ai ya faɗa. To kaga ina hadisin da Annabi ya ce to kuma idan na yi wafati a binne Abubakar da Umar da Usman a nan? Shine kawai, ba wai muna sukan binne sun a nan ɗin ba, a'a, nassin da ya ce a binne su. Idan babu nassin, to kenan kun ga mu mun yi koyi da su, mu ma mun binne mamatanmu, malamanmu, shehunanmu, ka kaddara ma a cikin masallacin aka binne su, kamar yadda kabarin Annabi da Sayyidina Abubakar da Umar suke cikin wannan masallacin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan jama'a, daga cikin malamai da akwai wanda suka tabbatar da cewa ba wani zancen wai kabarin manzon Allah sallama ba a cikin masallacin Annabi yake ba. Duk sun san a cike yake. Ga hujjata daga cikin malaman su da akwai, shine dai wannan wanda na kafa hujja da shi, Majmu'u Fatawa ta Ibn Baz, juz'in sa na 13, shafi na 231, sai ya ce: "Amalul Walid la yaslu hujjatan li ahadin fi zalika, wa innamal hujjatu fil kitabi was sunnati wa fi ijma'i salafil ummati waja'alana min atba'ihim bi ihsanin." Bin Baz ya ce lokacin da aka zo ana maganar cewa mutane idan sun zo suna maganar dan me aka shigo da kabarin Annabi ciki, saboda Walid ibn Abdul Malik shine wanda yayi tausi'i, ya yalwata masallacin manzon Allah, ƙara faɗaɗa shi, aka shigo da har kabarin manzon Allah da yake ɗakin Nana Aisha, aka shigo da shi cikin kabarin Annabi. To shi a gun Bin Baz, shi wannan ba a yi masa daidai ba, shigo da shi cikin kabarin manzon Allah, shigo da kabarin Annabi cikin masallacin harami a masallacin Madina, a gun Bin Baz ba hujja ba dalili. Me ya ce? Sai ya ce maganar cewa amalul Walid, aikin Walidun na tausi'i, Na yalwata masallacin harami, sai ya ce wannan bai isa a ce hujja ba. Wa innamal hujjatu, abin da yake na hujja cewa dalilin da yasa za a shigo da kabarin Annabi cikin masallaci shine alkitabu da sunna da ijma'i salaful ummati, shine ijma'i na magabatan al'umman manzon Allah gaba ɗaya. To idan suka ce haka, to shine daidai. Dan haka yana sukan shigo da ɗakin Nana Aisha cikin kabarin manzon Allah, saboda shi yana ganin shigo da shi an shigo da kabarin Annabi cikin masallaci ne. Shi kuma bai yarda da wannan fatawar ba. Bin Baz gashi a cikin wannan littafin nasa, Majmu'ul Fatawa tasa, juz'i na 13, shafi na 231. Kun ga yana sukan me? Yana sukan. To kai baffa da kake kafa hujja da cewa Walid shine ya shigo da kabarin Annabi ciki, to su kuma saboda sun san a tsakin da tsakuwar, sun san cewa za da akwai mu, za mu zo za mu kafa hujja da wannan abin, kuma za mu yi, kuma gashi munai, kuma ba wanda ya isa ya hana. Shi yasa yake sukan abin, ya ce cewa Walid dan Walid ibn Abdul Malik ya shigo da kabarin Annabi, ya ce ai ba hujja bace. Ina hadisi, ina Qur'ani, ina ijma'in salaful umma? A kawo dalilin da yake nuna haka. Abin da ya faɗa kenan. Ka ji wannan? Dan haka su ma kansu a gunsu sun tabbatar da cewa kabarin Annabi yana cikin masallaci ne, ba a gefen masallaci ba, kamar yadda shi wannan shashashan na hoto ya faɗa. Da haka kasancewar ya shiga cikin masallacin, shi yasa Bin Baz yake ƙoƙarin bai kamata ba, yake cewa ba hujja ba ne dan Abdul Malik ya shigo da shi, a kawo aya da Qur'ani da hadisi. An ji wannan? Sannan idan muka ƙara komawa cikin littafin a Albani, wanda shi Taziru Sajid, shafi na 68, idan ka ƙara koma cikin Mawsu'atul Albani fil Aqida, juz'i na 2, shafi na 333, mai Albani yake faɗa? Saboda ya san kabarin Annabi a cikin masallaci yake. Shi fatawar da yake bayarwa yana cewa fal wajibu ruju'u bil masjid an-nabawi ila ahdihi sabiq, wa dhalika bil fasli bainahu wa bainal qabr an-nabawi بحائط يمتد من الشمال إلى الجنوب، بحيث أن الداخل إلى المسجد لا يرى فيه، أن هذا من الواجب على الدولة السعودية إذا كانت تريد أن تكون حامية التوحيد حقا. Albani yake magana cewa abin da yake na wajibi shine a dawo da masallacin Annabi yanda yake, yanda ya wuce. Ma'ana kabarin manzon Allah sallama a sa katanga, a fitar da kabarin Annabi daga ciki, a kai shi waje, amma a fitar da shi daga cikin masallaci. A wani gurin ya ce saboda wani mazahari ne na shirka kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ji Albani. Wannan ita ce mafi munin maganar da aka cira daga Albani, cewa a cire kabarin manzon Allah daga tsarin masallacin Madina. Me ya ce? Yace saboda haramun ne binne kabari a cikin masallaci. Kaga kenan malaman ka ma sun maka raddi cewar kabarin Annabi a masallaci yake, ba a wajen masallaci yake ba, kamar yadda kai kake faɗar cewa a cikin masallaci yake, a wajen masallaci yake. Wai ba wai tausi'i aka yi. Kowa ya san ai wasu ashi aka, kowa ya san wasu ashi aka, amma me? Dan mu'jiza ta bayyana cewa ba haramun ba ne. Kuma su wane ne suka yi wannan a gaban tabi'ai da malamai da wane? Ba wanda yayi inkari kan wannan, saboda sun san abu ne wanda yake mai kyau. Babu wani dalili da ya isa ya ce wannan abin haramun ne ko kuma kuskure ne. Dan haka idan ka ɗauki wannan maganar gaba ɗaya, dukka gaba ɗaya, idan ka duba za ku ga duk malamansu sun tabbatar da cewa kabarin Annabi a cikin masallaci yake, ba a wajen masallaci yake ba. Su suna magana cewa ba a ciki yake ba, a'a, shigo da shi aka yi daga baya. A da aka shigo da shi daga baya, sahu bai zuwa gun? Sahun masallacin Madina bai zuwa gun? Ko wanda zai yi sallah a Madina bai ganin kabarin Annabi? A cikin masallaci yake. Shi yasa Bin Baz yake inkarin haka, shi yake inkarin Walid ibn Abdul Malik kan hakan da yayi. Shi yasa Albani ya ce yana ba da shawara a katange, a fitar da Annabi daga cikin tsarin masallacin, a ware masa gunsa daban. Haka ya faɗa, a sa katanga a wannan, a fitar da Annabi sallallahu alaihi daga tsarin. Haka ya faɗa saboda ya san me? Kabarin manzon Allah a ciki yake.
Kuma ya ce abin da yake wajibi ga gwamnatin Saudiya shine in dai tana so ta kare haƙƙin tauhidi, to wajibi ne ta katange, ta fitar da Annabi daga cikin tsarin masallacin harami. Haka Albani ya faɗa, yana nan cikin Tazirus Sajid, littafinsa Tazirus Sajid, shafi na 68, abin da ya faɗa kenan. Yana nan kuma ya ƙara maimaita cikin Musu a fil Aqida tasa, juz'i na 2, shafi na 333, abin da Albani ya tabbatar kenan. Da haka kai kuma Baffa kana nuna cewa abin da Malam Munir Koza yayi kuskure ne. Abin da muke tambayar ka, ga malamanka sun tabbatar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacin harami yake, a cikin masallacin Madina yake, kuma har ma suna nuna inkaran su kasancewar kabarin a cikin masallaci. To kai dalilin da muke so ka kawo mana nassi da ya ce abin ne kamar yanda Malam Munir Koza ya faɗa. Malaman ka dai sun tabbatar cewa kabarin Annabi a masallaci yake, ba a wajen masallaci yake ba, kamar yanda kai ka faɗa cewa lokacin Malik ne aka shigo da shi. Eh, da aka shigo da shi, ayan shigo da shi din ko? To ina magana bin Usman da ya ce in an tar kuma a rushe? Me yasa ba a rushe wannan masallacin ba kamar yanda shi Albanin yake faɗa? Haba da Allah, wannan duk ba zai kai ku ba, wannan duk ba zai kai ku ba. Maganar sahabin manzo Allah sallama, na'am, suna daidai, suna kure, kuma maganganun su dukkanin su cikin ilimi ne. Amma nassi aka tambaye ka, ba ra'ayin wani daga cikin sahabban Annabi. A'a, nassi kawai, nassi. Ka kawo nassi daga Alqur'ani ko daga hadisi manzo Allah wanda ya ce in an binne, in yayi wa fati, a binne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar guri ɗaya. Shikenan kawai wannan nassin. Shi Malam Munir ko zai tambaye ka da haka kawai ka kawo. Kuma nan mun tabbatar maka ga malaman ka sun tabbatar da maganganun sahabi ba nassi ba ne. Idan kuwa ya zamto wannan maganar da kake faɗa cewar maganar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi nassi ce, in dai ya tabbata maganar da kake maganar cewa wannan ra'ayin na sahabin nan cewa nassi ne, to kaga maganar Buraidatul Aslami da ya ce in ya mutu a ɗora masa tankar dabino, icen daga dabino a kan kabarinsa, Albani ya ce ra'ayinsa ne, to kaga Albani ya ƙaryata nassi. Sannan maganar Bin Baz da ya ce da maganar Abubakar za ta, sai na Abubakar za ta Annabi ta zo, za su ƙyale ta Abubakar, to kaga sun ban nassi na ma ba su ɗauka duka ba. Kaga da sai ya ce a za mu ɗauka duka, mu ɗauki ta Sayyidina Abubakar, mu ɗauki ta Sayyidina Umar, amma sai ya ce ta Annabi za mu ɗauka. Me yasa? Saboda ta Annabi ce nassi, amma ta Sayyidina Abubakar ba nassi ba ce. Allah ya sa an fahimta. To don haka wannan shine amsar ka. Lokacin ma ya ciki ma ba sai na shiga ma cikin wancan karatun ba, amma wannan ya tashi kan amsa zama na shida wanda ka shigo da shi. Don haka wannan maganganun da kake yi duk ba wani hujja ba ne ko wani dalili. Ka kawo nassi. Har yau ana tambaye ka nassi, ba ra'ayin sahabi ba. Ra'ayin sahabin manzo Allah sallama ba nassi ba ne. Wannan zai iya faɗa kuma wancan kaji ya zo ya saba da ra'ayinsa. Yanzu jiya a nan na kawo ra'ayin Ibn Abbas, a nan na kawo ra'ayin Ibn Abbas. Ina ga a cikin rubutun da na yi jiya ne na kawo ra'ayin Ibn Abbas, wanda yana nan cikin Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim, juz'i na 2, shafi na 542. Idan ka koma lamba ta 3845, me yake cewa lokacin da aka tambayi Ibn Abbasin kan ma'ana as-saq? Sai ya kawo ra'ayinsa, amma ƙarshe mai Bin Baz ya ce, sai ya ce ya kuskurantar da ra'ayin Ibn Abbas. Sannan Ibn Abbasin ya fassara faɗin alwajhu da ma'anar me? Zati, ba da ma'anar fuska ta haƙiƙi ba. Shi ma a nan Bin Baz da Usaimin suka kuskurantar da, suka ce ba za su karɓi ra'ayin Ibn Abbas ba. To kaga a yayin lokacin da suka ce ba su karɓi ra'ayin Ibn Abbas ba, kenan sun ƙaryata nasi. Da haka nassi aka tambaye ka, ka kawo hujja daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya ce, inda yayi wannan umarnin. Idan babu, to ka ƙyale mu ci gaba da binne mamatan mu inda muke so mu binne, domin babu nassin da zaka kawo wanda yayi wannan umarnin. Haka ba nassin da zaka kawo wanda ya hana mu. Kuma bisa ittifaqi na malamai gaba ɗaya, na malaman mazahib Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hannafiya, dama dama Hannafiya daga ƙarshe ita ce tace haramun. Ita ma kuma daga ƙarshe sai da tace za a iya sa idan kabarin ya zamto tsakanin kabarin da gurin da ake sallah ya zamto da akwai katanga ko katanga guda ɗaya ko guda biyu.
Imam Ahmad ya ce ya halatta a yi sallah a ciki, kuma ya halatta a ci gaba da ibadu. Wanda Shehu Ɗahirin nan fa ba fa gun da kabarin sa fa yake ba, ba fa anan aka binne shi ba a cikin masallacin sa, wai da za a ce masallaci, a gefe ne fa, a gefe ne fa, amma suke taya ta an binne Shehu Ɗahiru a masallaci. To ra'ayin Imam Ahmad ya ce za a iya binnewar in ya zamto tsakanin kabarin da akwai katanga. Mu kuma katanga nawa ce da mu tsakaninmu da kabarin Shehu Ɗahiru? Da Allah da Annabi, idan za ku gane abin da kuke yi kuskure ne, ku gane. In ba za ku gane ba, ku je ku ci gaba da yi, amma ku ƙyale mu ci gaba da abin mu. Haka wannan shine a maganar sa cewa maganar sahabi nasi ce. Gaskiya ba nasi bace. Da aka ce as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai adalai ne, ba shine yake nuna maganar sa nasi ba ne, ba nasi ba ne gaskiya. Idan kuma da akwai gun da aka ce maganar sahabi nasi ne, to shikenan, muna jiran Baffa ko ɗalibansa sai su zo su ba da amsa. Yau wannan shine. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.